Jama'a, assalamu alaikum. Ina so ɗan yi magana ne akan wannan ɗan kuɗaɗe da ake cewa ana rabawa. So ni dai a gani na, shawarar da zan bayar, kamar yadda gwamnati take ƙoƙari ta ga cewa ta kawo wato irin cashless society, wato a rage motsin kuɗi a tsakanin al'umma, sai ta hanyar kamar a ce card da menene da yadda za a dinga tura ma wasu abubuwa. To ina ganin hanya ce da ya kamata, kamar yadda ake gaya mutane kowa ya je ya rijista da lokacin zaɓe ya zo, to kamata a gaya mutane cewa kowa ya je ya buɗe account. In ka ce kowa ya je ya buɗe account saboda gwamnati za ta taimaka da kuɗi, babu wanda ba zai je ya buɗe account ɗin nan ba. Sannan kuma in kuka ga dama za ku iya gaya banki cewa a'a, banki kuma ku taya mu da Allah, ku je ku shiga ƙauyuka, ku shiga wurare, ku bubbuɗe wa account gida-gida. Ko da ma gida-gida ne for a start. A ce a gida mutum ɗaya yana da account. In an tashi tura kuɗin za a tura. Ko ba haka ba? Sannan kuma ana cewa wannan cuta ta COVID-19 ɗin nan, an ce idan mutum ya taɓa ko ƙofar, hannun ƙofa ne ka taɓa, za ka iya kama. In mutum ya taɓa ko da kuɗi ne ya taɓa, kai ka taɓa, za ka iya kama. To me yasa kuma ake ɗaukar kuɗi kuma ake ba mutane hannu da hannu? So ni ina ganin a samu wata hanyar da ta fi dacewa na cewa kowa ya je ya sa abin nan ɗin, ya buɗe account. In ya buɗe account ɗin, in ya so a zo a masa rijista, a masa kaza. Yana da banki, yana da kaza, kaza, kaza. Ko babu komai, waɗanda aka ba wannan aikin sun fita. Ba wani da za su zo ka ce a wai an kashe kuɗi ko an wani abu. Ga statistics nan, ga data nan. Da ka ce okay, je ka duba data nawa muka bayar. Gashi nan, duk wanda aka tura kuɗi an sani, banki sun sani. So ba cuta, ba cuta, ba wanda zai zarge ka da komai. Amma an bi kuɗi an ɗauka ana bayarwa, a ba wannan, a ba wancan, a sa a buhu, a sa a jaka, a sa a kaza. Wannan ya taɓa, wancan ya taɓa, waye ka san ya taɓa? Mutanen da ake so a kare watakila ta wannan hanyar sai a abin nan. Wannan shawara ce na bayar. Amma yana da kyau a gane cewa mutane suna wahala, mutane suna mutuwa, mutane suna wahala, ana mutuwa. Wannan ba abin wasa ba ne. Abu ne da ya kamata ko da su ɗaya ne a gane cewa wannan abin gaske ne. An hana mutane tafiya. Wani fa ba wai ka hana shi fita ba, in ma ka bar shi fita fa, wani ba abincin yake samu ba fa. Wani ko ya fita ya nemi abinci, wallahi wani haka yake kwana da yunwa ba abincin. To barantana kuma ka ce kuma ya zauna a gida kada ya je ko ina. Saboda haka a duba, wannan abin duba ne da Allah da Annabi, a duba ta hanyar da za a taimaka, a taimaka. Masu kuɗi, masu hannu da shuni, ba dole ba ne a bawa gwamnati ita kaɗai. Dan Allah dan Annabi, duk wanda zai iya taimaka a wannan, na abinci ne, na wane ne, na wane ne, da Allah a taimaka. Na gode.